Yadda akuya biyar da bunsuru guda ɗaya za su koma guda 30 zuwa 40 a cikin shekara 2 da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana Kamaluddini Buhari daga Ɗan Auwa Multipurpose Center. Yau za mu yi bayani ne akan ribar kiwon awaki. Kiwon awaki a zamanance. Farko dai za mu ce mene ne akuya? Akuya wata dabba ce ko awaki dabbobi ne a cikin ƙananan dabbobi wanda muke fi amfani da su a ƙasashen Hausa a arewacin Najeriya, wanda muka tashi muka ga iyaye da kakanni suna kiwon su, musamman mata da yara. Sannan ita awakinmu na ɓangaren arewa mukan yi amfani da su a lokacin suna, mukan yi amfani da su a lokacin biki, mukan yi amfani da su a lokacin bukukuwan sallah. To wa'annan su ne abubuwan da muka fi amfani da su, ba mu ɗauki kiwon awaki a matsayin sana'a ba wanda zai iya kawo mana wata dukiya ko za mu iya maida sa mun dogara gare shi. Kalolin awaki da ake da su a duniya, aƙalla ba a ƙasaru ba ana da awaki sama da 300 a faɗin duniya, kaloli daban-daban daga ƙasashe daban-daban. Dalilin kiwon awaki, wane dalili ne yake sa ake kiwon awaki? Akwai dalilai da dama. Dalili guda huɗu da ya sa ake kiwon awaki, na farko akwai nama, musamman mu ƙasashen Afirka muna kiwon awaki ne saboda nama, saboda yana ɗaya daga cikin dabbobin da aka fi ci a Afirka ko a duniya ma baki ɗaya. Na biyu ana kiwon awaki saboda madara, akwai inda suke amfani da madarar awaki irin ɓangaren Asiya, Indiya da sauran ƙasashen duniya suna amfani da madarar akuya, inda ta ma fi madarar shanu tsada saboda ta fi lafiya a jiki. Sai gashin awaki, akwai ƙasashen da suke amfani da awaki da gashinsu wajen saƙa kayayyakin sawa da sauran saƙe-saƙe. Sai fatar awaki, ana amfani da fatar awaki wajen yin jakunkuna, takalma, bel da sauransu. To wannan su ne abubuwan da ake amfani da su wajen kiwon awaki, abin da ake yi da su. To rayuwar akuya, ita akuya takan rayu tsawon shekara 15 zuwa shekara 20 a duniya. Balagar akuya, ita kuma akuya takan balaga, namijin akuya yana balaga tun yana wata 4, macen akuya kuma tana iya kaiwa wata 8 kafin ta balaga ta ɗauki ciki. Sai renon ciki na akuya, ita kuma akuya tana renon ciki ne a cikin wata 5, wato kwana 150. In akuya ta kai wata 8 za ta iya ɗaukan ciki kuma ta samu kwana 150, sannan ta haifi ɗanta na farko ko ‘yarta ta farko. To ka ga kenan cikin wata 8 kamar yadda aka yi bayani, in ka haɗa da wata 5 da wata 8 za ka samu wata 13. Na daga haihuwar akuya zuwa ita ma ta haihu za ta iya samu a cikin wata 13 ta haihu. Sai kalolin awakin da muke da su a Najeriya, muna da kalolin awaki da muka fi amfanin kiwon su a Najeriya kamar guda uku. Muna da red Sokoto, wanda su ne muka fi amfani da su musamman a arewa maso yammacin Najeriya kamar ƙasar Sokoto, Zamfara, Kebbi, Katsina, Kaduna, Kano, Jigawa da sauransu. Sannan muna da Sahelian dabbobin wanda su ne aka fi amfani da su a arewa maso gabacin Najeriya irin su Maiduguri, su Yobe, su Bauchi da sauran dai duk wa'annan wuraren. Sannan muna da kalar awaki na gaba, muna da dwarf Maraɗi, West African dwarf. West African dwarf su ne awakin da aka fi amfani da su a ɓangaren kudancin Najeriya irin ƙasashen Yarbawa da kuma North Central irin arewa ta tsakiya kamar su Abuja, kamar su Niger State, Kwara da sauransu, duk irin wannan awakin su aka fi amfani da su. To wa'annan su ne akuyoyin da aka fi To wa'annan su ne awakin da aka fi amfani da su a ƙasashenmu na Najeriya da kuma wasu yankin Afirka.
Kamar yadda muka ce, akuya biyar da bunsuru guda ɗaya za su iya komawa guda 40, guda 30 zuwa 40 a cikin shekara ɗaya da izinin Allah. Ga mai buƙatar yin kiwon awakin, ya za ka yi? Idan kana so ka fara da guda biyar, abu na farko da za ka yi, in ka tashi sayan awakin, ba yaran awaki za ka saya ba, aƙalla za ka saya wanda suka yi haihuwa biyu za su tafi haihuwa ta uku, ma'ana wanda sun riga sun fara haihuwa. Dalilin haka shi ne, wadda ta yi haihuwa na ɗaya, ta biyu, za ta tafi ta uku, to ana sa ran ta soma haihuwan ‘yan bibbiyu. Ana sa ran fara haihuwan ‘yan bibbiyu, tunda dama harkar production ne ake ciki kenan. Sannan kuma suna da ƙoshin lafiya, za su iya ɗaukan ciki, za su iya rainon ciki duk yanda ya kamata, sun riga sun saba. Na biyu, bayan ka siya wannan dabbobi, za ka samu tanadar musu ingantaccen wuri da ruwa da wadataccen abinci da kulawa da su da tsaro yadda ya kamata. Yadda za su samar da guda 300 zuwa ɗari, guda 30 zuwa 40 su ne: haihuwar farko, guda biyar ɗin muna expecting in sun haifi ‘yan bibbiyu, za su iya haihuwar guda 10 bayan wata 8 da sayan wannan dabbobi. Bayan wata 8 za su haifi guda 10. To sai mu ɗauki guda uku, mu ɗauka biyu biyu ne suka yi ‘yan bibbiyu. To ka ga a nan to muna da guda bakwai. To bayan wata wani 8 ɗin, to muna expecting again mu sake samun akuya bakwai. Ka ga bayan wata 8, a cikin wata 16, bi ma'ana a cikin wata 16 in ka haɗa, yanzu kana da guda 14, su ‘ya'yan awaki kenan. To idan suka je za su yi haihuwa ta uku a cikin shekara ta biyu, to wannan ‘ya'yan da aka haifa na farko guda bakwai su ma sun isa su haihu, tunda sun balaga kuma za su iya ɗaukan ciki na tsawon wata 5 ɗin, wanda har da za su haihu tare da iyayensu. To a nan ne za mu haɗa su ma, muna expecting akuya guda 14 kenan. Can ga guda biyar, nan biyar, muka haɗa, muna expecting mu samar da akuya guda 14 insha Allahu ta'ala. To ka ga in ka haɗa kana da akuya 28, in ka haɗa da naka na asali sun zama akuya 34. Ka ga mun ciccire duk mortality ɗinmu da wannan, to aƙalla ba a kasara ba akuya 34 sun fito. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai neman ƙarin bayani ya ci. Za mu ci gaba insha Allahu a kashi na gaba, noman akuyoyi part 2 insha Allah.